Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin Lafiya Uwar Jiki. Shirin Lafiya Uwar Jiki yakan zo muku ne daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin Lafiya Uwar Jiki yakan gayyato muku likitoci da masana kiwon lafiya da dai sauransu. Sunana Bello Yunusa, wanda zan gabatar da shirin a yau. Masu kallon mu, yau shirin namu ya karɓo bakoncin Idris Yaguda, inda za mu tattauna kuma zai ba mu shawarwari akan hadarin canjin yanayi ga lafiyar ɗan adam. Amma kafin mu garzaya cikin shirin sosai da sosai, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin zai ɗaura. A dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Lafiya Uwar Jiki. Kamar yadda na faɗa muku a kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, yau shirin namu ya samu bakoncin Idris Yaguda, inda zai ba mu shawarwari kuma ya mu tattauna akan hadarin canjin yanayi ga lafiyar ɗan adam. To Idris Alhaji, barka da shigowa cikin shirin namu a yau.
Yauwa, barka mu dai, sannu.
Yauwa, na gode Haji Idris, ya aiki, ya kujiba kujiba kuma?
To, lafiya ƙalau, alhamdulillah, ya naku aiki ɗin?
Alhamdulillah, masha Allah. To, ka dai ji maudu'in da muka faɗa za mu tattauna a kai. Da farko dai tambaya ta ta farko, bari mu shiga cikin maudu'in gadan-gadan. To, tambaya ta ta farko shine, za ka iya gana mana ta wacce hanya ce canjin yanayi zai iya zama haɗari ga lafiyar ɗan adam?
Na'am. To, shi dai bari mu fara da sauyin yanayin kanshi.
Okay, to.
Shi sauyin yanayi wato wani yanayi ne da ke faruwa idan wasu sinadarai suka yi yawa a sararin samaniya wanda suke tasowa daga wannan doron duniya tamu. To, waɗannan sinadarai suna tafiya sama, idan suka tafi sama za su tsaya, su ba su tafi can can sama ba. To, kuma suna da iko su bar hasken rana da zafin rana ya shigo wannan duniyar tamu. Amma kuma idan suka yi a sararin samaniyan, in zafin duniyan ya yi yawa, ba sa barinsa kuma ya fita, ba sa barin zafin ya fita daga sararin samaniya. Wannan zafin sai ya yi wa doron duniya yawa, sai ya zama yana ɗumama ta. Sai ya zama duniya ce ya zama na ta ɗumama, za ka na cewa ma ɗumaman yanayi a wani lokacin.
Eh, na.
To, shi wannan ɗumaman yanayin yana da illa sosai a rayuwar ɗan adam, musamman ma a lafiyarsa.
A lafiyar ɗan adam.
Saboda na'am.
Na'am.
Kana da tambaya?
Eh, ina da tambaya. Kamar yanayin da ka faɗa yana da effect sosai ga lafiyar ɗan adam. To, wane irin cuta ce shi yake sakawa ga ɗan adam ɗin?
Yawwa. To, shi wannan yanayi idan ya ɗumama yana iya canza rayuwar duniya gaba ɗaya, doron duniya nan da muke ciki. Shi illa a wurin ɗumamar yanayi musamman ga lafiya ana iya gano shi ne ta irin abubuwan samar da lafiyan, yadda shi ɗumaman yanayi da sauyin yanayin yake shafa abubuwan da suke samar da lafiya. Shi ɗumaman yanayi idan illarsa ta taso, dan yana ɗaya daga cikin illolinsa yana jawo ambaliyar ruwa. Saboda kamar yadda na faɗa maka, in duniya ta yi zafi ta ɗumama, to koguna, musamman kogunan da suke kudanci da arewacin duniya, wanda mafi yawanci suna gudana ne a yanayi na ƙanƙara, suna narkewa. Idan suka narke kuma suna ƙara yawan ruwan teku, wanda yake sa ruwan tekun ya zama ya tumbatsa, ya yi ambaliya a cikin ƙasa. To, shi kuma ambaliyar ruwa yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suke jawo matsala ga lafiyar ɗan adam. Saboda a sanadiyar ambaliyar ruwa ake samun ƙwayoyin cututtuka da dama suna shiga inda ɗan adam yake zama. Kaga kamar malaria ɗin nan, idan aka samu ambaliyar ruwa, inda ba malaria ma ana samun malaria saboda ambaliyar ruwan da ya zo cikin inda mutane suke zaune. Ruwa zai zama na bayi da wurin wucewa, ya shiga ya cunkushe ko ina, yana nan kusa da inda mutane suke rayuwansu. Musamman ma idan ya haɗu da ƙasashe.
Na ɗauka kamar shi ciwon malaria, kamar yadda masana suka ce, shi ai ba wai cizon ya wai namijin sauro ba ne yakan haifar da cutar malaria.
Macen sauro.
Macen sauro ne kamar yadda aka faɗa ko? To na.
Kwarai da gaske macen sauro ne ai, saboda dalili shine da mazan da matan duka idan ruwan ya zo ya taru yana ba su wurin zama mai daɗi wanda za su haihu. To idan suka hayayyafa kuma za su illa ga ɗan adam wurin samar da malaria. Sannan kuma akwai idan aka samu ambaliyar ruwa, mafi yawanci yana zuwa har da rushe-rushen gida da zai jawo raunuka da wasu cututtukan kuma. Ya ɗaya daga cikin abin da ake samu an samu ambaliyar ruwa. Sannan kuma shi ambaliyar ruwa da kuma shi kanshi ɗumamar yanayi ɗin yana jawo matsala ga abubuwan da suka shafi abincin ɗan adam wanda suke ƙara wa ɗan adam garkuwar jikinsa. Saboda in ba garkuwar jiki kuma kaga babu lafiya.
Ga gaskiya.
Idan aka samu Yawwa, to idan aka samu ambaliyar ruwa yana jawo matsala ga albarkatun gona. Yana jawo matsala ga albarkatun gona, zai lalata albarkatun gona, ya zamana a lokacin da aka same shi babu abin da za a ci mai gina jiki. Babu abinci mai gina jiki, saboda haka za ka ga ɗan cuta kaɗan zai galabaitar da ɗan adam.
To abinci mai gina jiki, masu kallon mu za su zo su ɗan ƙara jin bayani akan abincin masu na mai gina jiki.
Na'am, abinci mai gina jiki shine abinci dai an sun kasu kashi-kashi wurin kashi shida. Shi yasa ake so idan za a ci abinci ana so abinci a ci shi a cikin daidaito, kar a ci wani ya fi wani yawa. Akwai abin da ke da haɗe ke da sinadarin protein, akwai abin da ke da sinadarin carbohydrate, akwai abin da ke da sinadarin fat, wato mai mai a jikin shi. Ba a so ka fiye cin abinci fat and oil, ba a so ka fiye cin abinci mai mai kaɗai, yana da amfani amma kar yayi yawa.
Fat and oil.
Ba a so ka fiye cin abinci mai protein daidai, akwai daidai dai suna buƙatar daidaito, ba haka fa ake cin abinci kowanne ba kuma yana ya zama ana
Kowanne dai a ci shi daidai Shi ne gaba ɗaya wasu suke ce mashi balanced diet kenan ko?
Balanced diet kenan, yawwa, yayi balancing kenan, abincin ka yayi balancing. To nan za a samu. To gaskiya ɗumamar yanayi in har zai shafi harkar albarkatun gona, to kaga kenan ya shafi ya shafi balanced diet kenan.
Ya shafi
Yawwa, to yana ɗaya daga cikin manya-manyan illolinsa ga lafiyan ɗan adam, musamman ma a ƙasashe masu tasowa irin ƙasashen mu.
Ƙasashenmu nan ta Najeriya ko ta Afirka gaba ɗaya?
Ƙasashen mu nan ta Afirka gaba ɗaya ma ɗumamar yanayi yana shafar mu ƙwarai da gaske fiye da sauran ƙasashe.
To ɗumamar yanayin ya fi shafuwan mu 'yan Afirka akan sauran ƙasashen da suka ci gaba kenan?
Eh, zan ce eh, saboda dalili shine sun fi mu kayayyakin more rayuwa wanda za su iya kula da wannan abu. Saboda a Turai in iska ta taso sun san yadda za su yi da ita, in ambaliyar ruwa ya taso sun san yadda za su yi da shi. Mu kuma mun san yadda za mu yi da shi, amma wani lokaci abin yana fin ƙarfin mu saboda rashin, ko in ce kamar kuɗin shiga da za a yi waɗannan gudanar da waɗannan ayyuka na more rayuwa, musamman a ɓangaren abubuwan da za su inganta rayuwar ɗan adam. Musamman ta ɓangaren lafiya. To kaga a nan ɗumamar yanayi ya zama indirectly ya zama ya yi illa ga rayuwar ɗan adam, musamman ɓangaren lafiya kenan.
Tabbas. To tambaya ta biyu a nan shine mutane da dama na ganin shin canjin yanayi hasashe ne kawai ko kuma abu ne natural ko abu ya taɓa faruwa dai akan abu. Ka san wasu za su ɗauka kamar kawai hasashe ne mutane ake yi, abin ba a taɓa ganin yacce ya faru ba.
A'a.
Shine nake so mu ɗan ji bayanai akan hakan.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayan saboda yana ɗaya daga cikin tambayoyin da mutane suke yawan yi mana. Shi ɗumamar yanayi wani abu ne da yake faruwa a hankali a hankali, shi yasa ba a iya ganin shi a zahiri. An fi ganin illan a zahiri amma ba a ganin yaushe yake zuwa. Amma mutumin da ya shekara 40 yanzu ka tambaye shi irin canjin da ya gani, ba zai iya ce ma ga lokacin da canjin ya faru, amma zai ce tabbas an samu canji. Musamman a ɓangaren abin da ya shafi yanayin yadda damuna take sauka, a yi noma a gama, in aka yi noma a gama kwashe abincin da aka noma a mai da shi gida, sai ka ga watannin gaba ɗaya sun canza. Kuma duk sanadiyan wannan, yawwa, duka a sanadiyan wannan ɗumamar yanayi ɗin ne.
Gaskiya.
Na farko, lokacin da aka fara gane ɗumamar yanayi, tun lokacin da ake kira Industrial Revolution, lokacin da ɗan adam ya fara wayewa, ya fara aiki da wato mashina da injuna kamar jiragen ƙasa da motoci da sauransu. Waɗannan mashina ɗin suna amfani da makamashi ne. To makamashin nan kuma su ne waɗancan sinadaran da na maka magana suke tafiya sama su jawo ɗumamar yanayi ɗin, musamman carbon.
Ya dai.
Wasu
Kamar network ɗin ya ɗan.
Yana nan, yana nan, kana ji na?
Yau ina jin ka yawa.
Kana ji na? To wasu kamfanunnukan za ka ga suna amfani da makamashinsu ne ta hanyar waɗannan sinadarai da suke zuwa sama suke jawo ɗumamar yanayi ɗin.
Ina tare.
Saboda haka a shekarar 1958 aka fara wani bincike, wani baturen Canada shi ya fara bincike ya gano ɗumamar yanayi, yanda kuma duniyar ma take ɗumama gaba ɗaya. Kuma ya tara mutane ya wallafa bincikensa. Ana kiransa Gilbert Plass. To da ya gama wannan bincike a 1960 zuwa 1970, sai hankalin mutane gaba ɗaya dawo kan to me yake nufi ne, ta yaya duniyar take ɗumama. To a nan dai sai aka ƙara faɗaka. Wannan shi ya jawo a 1972 Majalisar Ɗinkin Duniya sai ta fidda wani report tana magana akan, duk da ta fidda report ɗin akan yawan jama'a, population, amma sai ta yi magana kuma akan ɗumamar yanayi da sauyin yanayi a cikin illolin da yake shafar duniya. To kaga daga nan an ɗora kenan. Daga nan aka ɗora bincike akan ɗumamar yanayi har aka zo 1980. To nan ne fa aka fara cewa to duniya ta zo, akwai wani babban al'amari da yake shirin yake fama yake faruwa a cikin duniya wanda mutane hankalinsu bai zo kai ba sai yanzu. Saboda haka zo a zauna a gaya za a yi a tsaye da wannan abun. To aka faɗaka har aka kai ga 1992, sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wata ma'aikata ana kiranta United Nations Convention for Climate Change, UNFCCC. To da ta yi wannan sai ta bashi alhakin kula da duk wani abin da shafi bincike da ya shafi ɗumamar yanayi da sauyin yanayi. Shi yake gudanarwa, shi yake karɓar report na nahiyoyi da sauransu, ya gaya suke ɗumama, yaya kuma abin yake shafar ma mutane. Wannan ma'aikata da aka yi ta yi ta aiki har ta kai ga 1997 aka yi wani gagarumin zama, duk da wurin a ƙara tabbatarwa da mutane cewa shi fa ɗumamar yanayi ba wani abu ba ne wanda ko mafarki abu ne da ba hasashe ba ne, da gaske yana faruwa.
Ba wai hasashe ba ne. Da gaske ne.
To 1997 da aka zauna a Japan, a wani garin su can Kyoto, sai aka sake zama duk duniya gaba ɗaya. Ƙasashe 200 ne suka zauna suka tattauna akan ɗumamar yanayi da sauyin yanayi, saboda kowa ya tabbatar cewa abin da gaske ne ba wasa ba. Sai aka fitar lokacin kowace ƙasa ta yi alkawarin cewa lallai ta yarda cewa akwai ɗumamar yanayi, kuma wannan ɗumamar yanayin yana shafar ta. Saka ta to me za ki yi a matsayin ki ta ƙasa? Kowa sai ya ce to ya ɗau nauyin zai rage amfani da waɗannan sinadaran, su ƙasashen kenan. To daga nan kuma kaga aka yi ta ƙoƙari dai, kowa ya ta ƙoƙarin ragewa ɗin. To a wasu ana ragewa, wasu kuma a garin ragewan sai abun ma ya ƙaru in an gwada. To sai aka sake haɗuwa, aka sake meeting kuma a 2015 a Faransa, sai aka yi Paris Agreement. To Paris Agreement ɗin nan ƙasashe da yawa sun sa masa hannu, sun yarda za su ɗau mataki akan sauyin yanayi. Da suka ɗau mataki suka koma ƙasashensu, kowa sai suka yi wasu kuma hukumomi da suke kula da muhalli da kuma sauyin yanayi, saboda ana ɗaukan darasi da kuma abubuwan da ya kamata ɗan adam ya yi. To tun wancan shekarar na 2015 da aka fara wannan zaman, sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a fara ma zaman kawai kowane shekara. Shine zaka ji ana cewa Conference of Parties. Tun daga lokacin maka COP, to yanzu mun yi COP 28, zama na 28 a bara kenan wanda aka yi shi a
Duk shekara sau ɗaya kenan suke zaman su?
Duk suke zaman, eh, wannan zaman na Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗaya ba. Amma ana yin zama na nahiyoyi, kamar Afirka tana nata, ta tattara alƙaluman abubuwan da ta gani, in lokacin ya yi sai ta je ta gabatar.
Da abin da irin ci gaban da ta samu ko ci bayan da ta samu a wurin tsaida ɗumamar yanayi da sauyin yanayi. To tun lokacin da har yanzu har ta kai ga bara da aka yi COP 28, aka sa kuma ranar da za a sake yin COP 29, aka ce a dama koyaushe an gama taron sai a zaɓi kuma a wace ƙasa za a yi na baɗi.
Ya can Turawan kenan ko ina, ko an taɓa yin zaman shi ma a nan ƙasar tamu ta Afirka?
Ai bariya ma a Egypt aka yi, nan kusa da mu. Aka zo aka yi a Dubai. To yanzu kuma sai aka zaɓi wata ƙasa can kusa da Rasha, tsakanin Rasha da Iran, Azerbaijan, a can za a yi na banan nan a November.
November.
To kaga wannan duka zai, insha Allah. To kaga wannan zai nuna maka cewa lalle shi ɗumaman yanayi ba wasa bane, tunda duniya ta ɗau harama.
Tunda gashi nan har ya zamanto ma ana ta cece kuce a can, ana ta zama a kan yacca za a shawo kan al'amarin, abin ya wuce hasashe.
Ya wuce hasashe ƙwarai da gaske. Akwai alƙaluma da suka tabbatar da cewa yana faruwa. Sannan kuma ko alƙaluma ba su nuna ba ma, kai ma ɗan adam, mu musamman mu ƙasashe baƙaƙe, za mu gani abun a ƙasa wurin canjunan da na faɗa ɗazu.
Wannan gaskiya ne. To tambaya ta ta gaba kuma shine, wasu na ganin canjin yanayi ba shi da wani tasiri akan mutanen Afirka. To ya za ka ayyana canjin yanayi a cikin yaren ɗan adam ɗin? Za ka ga wasu za su ga kamar tunda mu baƙaƙen fata ne bai da tasiri a kasan. Kamar yanzu mu 'yan Afirka mun yarda da cewa mutanen Turawa sukan cewa "Small disease cannot kill an African man", wato ƙaramar cuta ba ta da illa ko tasiri ga rayuwar ɗan Afirka, wato baƙin fata kenan. To me za ka iya cewa da shi kuma canjin yanayin ga rayuwar ɗan Afirka?
To, wato idan ka duba, tun da har aka ce abu zai shafi ƙasashen Turai har su zo suna kuka a kai, kuma ya shafi ƙasashen Amurka da ƙasashen Asiya masu ci gaba, in har yana shafan su, to gaskiya ya kamata ka yarda yana shafan Afirka ma. Sannan kuma shi ɗumamar yanayi, sauyin yanayin gaba ɗayansa wani abu ne da yake tafiya a cikin iska. Shi kuma iska bai da iyaka, bai da boundary. Abun da aka yi shi da zai shiga cikin sama ya dawo ɗumamar yanayi da aka yi shi a can Australia, yanzu zai zo ya shafi ɗan Najeriya. Idan ka duba musamman ƙasashenmu na Afirka da suke gaba da tekuna, ɗazu na maka maganan cewa yana ɗaga ruwan teku saboda narkewan ƙanƙara, ambaliyar ruwa. To sai ka ga ƙasashe irin Najeriya, in ka zo Lagos ko sati 2 ba a yi wani ambaliyar ruwa da sai da ya bada tsoro, ya shigo cikin gari sosai kuma ya yi ta'adi. A Dakar kwanan nan an yi haka, a Senegal, abubuwan da ba su saba gani ba. A Dar es Salaam a Tanzania da ke su ma suna kusa da ruwa, an yi haka. Kwanan baya a can ƙasar Gambia su ma an yi masu wani ambaliyar ruwa sosai da shi ma daga tekun ya taso. To ta inda yake shafan mutumin Afirka shine, shi bature yana da wasu abubuwan da ya tanada idan za a yi ambaliyar ruwa in ya hango, saboda yana hango lokacin da ruwan ke tasowa.
zai iya ma kana Nufin kenan shi bature idan ya abin zai iya faruwa, akwai hasashen yiwuwar zai faru a wannan lokaci, to kafin lokacin kenan zai iya daƙile faruwar shi.
Hasashe. Zai daƙile, in kuma bai daƙile ba zai ɗau mataki. Ko irin iskan nan, iskokin nan da suke tasowa, guguwa masu ƙarfi, shi bature kafin iskan ta iso da kaman kwana 3 zai faɗa al'umma cewa iskar tana na ta kusan isowa, sauran kwana 2 ta iso. Saboda haka kowa zai shirya, akwai gine-gine da suka yi da suke shiga ciki, akwai kuma ƙararrawa da suke kaɗawa in ta iso ɗin ma cewa to kowa akwai inda aka tanada da zai tafi ya je ya zauna har sai ta wuce ya dawo. To kaga mu a Afirka duk bamu da irin waɗannan. Sannan kuma muna da tekunan tare da mu, kuma su ma suna tumbatsa, suna ambaliya, suna shigowa cikin mu. To kaga anan dole mu yarda cewa yana shafan lafiyar ɗan Afirka kusan fiye da kowa ma. Manya-manyan kamfanunnuka na duniya masu fitar da wannan sinadarai da suke jawo ɗumamar yanayi a Turai suke. Amma kuma in ruwan ya tashi, ambaliya ya tashi cutarwa saboda ambaliyansa a nan yake shafan mu a Afirka.
Saboda haka ni zan iya cewa ma shi gaba ɗaya ɗumamar yanayin ya fi shafan mu a Afirka.
Akan Turai?
Saboda rashin kayan akan Turai, ƙwarai da gaske.
Saboda kana ganin
Saboda mu ba mu da abubuwan.
To me yasa za ka ce ya fi shafan mu mu 'yan Afirka akan Turawa?
Yawwa, to abin da yasa na faɗi haka shine tunda mun tabbatar cewa yana da illoli, mun irgo illolinsa. Na ba da misali da irin yadda ake ɗaukan matakai kafin abu ya faru, wanda sun fi mu a waɗannan matakan. Sun fi mu asibitoci masu kyau, sun fi mu hanyoyi, sun fi mu komai, wanda in ma an samu ambaliyar ruwan ko girgizan ƙasa ko wani abun da yake faruwa a sanadiyar irin wani abubuwan, kafin a ankara sun ɗau mataki a kai. Mu kuma gaskiya ba mu da waɗannan abubuwa. Shi yasa a wani taro da aka yi na duniya na waɗanda nake gaya maka na Bariya da aka yi a Dubai, gagarumin ci gaban da aka samu a wannan taron shine yadda da ƙasashen Turai suka yi cewa saboda illan da suke mana mu Afirka, musamman a sanadiyyar ɗumamar yanayi da sauyin yanayi, suka ce sun yadda za su na biyan wasu kuɗaɗe ma ƙasashen Afirka saboda suna ɗaukan matakai wurin kare kansu daga ɗumamar yanayi. Saboda su suke jawo illar, amma mu illar take shafa. To yana ɗaya daga cikin ci gaba da aka samu ƙwarai da gaske a wancan taro da aka yi na duniya na Bariya.
Kamar ka ce su suke jawo abin, to amma to ta wane yanayi suke jawo abin?
Yawwa, ta yadda suke jawowa, na yi magana dama ɗumamar yanayi dai babban abin da ke jawo shi waɗannan sinadarai ne, musamman shi carbon dioxide. To kuma kamfanunnuka sun fi yawa a can. Kuma kamfanunnukan su suke cire waɗannan sinadaran suna kai su sama, da wasu abubuwa da suka shafi harkar noma da kuma abubuwan da mashina da motoci suke cirewa sinadarai, su suke tafiya sama su je su ɗumama duniya. To kaga kenan za a iya cewa kai tsaye za a iya cewa tunda sun fi mu yawa kuma sun fi mu kayan ababen more rayuwa, sun fi mu kamfanunnukan, sun fi mu mashina, sun fi mu motoci, sun fi mu komai da ake amfani da shi a samu sauƙin rayuwa, su sun fi, kuma alƙaluma sun nuna cewa su sun fi cire waɗannan sinadaran. Sai aka ɗora musu alhakin biyan mu, kaman biyan mu suke, saboda su sun fi cirewa, shi yasa aka ɗora musu alhakin cewa to lalle lalle su biya Afirka damage na abun da ɗumamar yanayi yake jawo musu. Saboda gaskiyar magana mu a Afirka ba ma ba mu ba muna yi, amma dai abun mu bai kai a faɗe shi ba ma yadda muke kisa yake, inda muke cire waɗannan sinadaran bai kai a ma yi maganan shi ba. Daga Turai da Amurka yake tasowa da kuma China, don China tana cikin manyan ƙasashen da suke da kamfanuka, ita ma tana ɗaya daga cikin masu cire waɗannan sinadarai na greenhouse gases.
Ko shi ne kake ganin ba a yadda ko a nan ƙasarmu Najeriya za ka ga kusan kamfanunuwa ba a barin su a yi su a cikin gari, sai dai a wajen gari haka?
Ƙwarai da gaske, ba a so a yi kamfani a cikin gari saboda yana gurɓata iska. In ya gurɓata iska kuma zai lahantar da maƙotansa.
To
Akwai bincike da na gani kwanan nan kusa da kamfani shi ma, wasu garuruwa da suke kusa da kamfanonuka akwai cututtuka wasu wanda alƙaluman sun nuna cewa a sanadiyyar waɗannan kamfanonukan ne suka same su. So ba a yin waɗannan kamfanonuka ɗin a cikin gari, akwai ana warewa sai a ce wannan industrial area ne, wannan residential area ne. Saboda kare lafiyan ɗan adam.
To, tambaya ta ta gaba kuma za ta shi ta ce waɗanne cututtuka ne akan samu a sakamakon sauyin yanayin nan da muke ta tattaunawa kai?
Sauyin yanayi, kamar yadda na yi magana, in ana maganar cututtukan da ake samu a sauyin yanayi sai an yi maganar illan da suke da, saboda mafi yawanci illolin da suke jawowa shi yake jawo cututtuka. Illolin su suke jawo cututtuka ɗin. In ka duba yanzu kamar mun yi maganan abinci mai gina jiki. Ko?
Eh, mun yi magana.
Abinci masu gina jiki. Yawwa, to tun da har ɗumamar yanayi zai shafi harkar agriculture, to kaga kenan kai tsaye za a ce zai shafi yanayin samar da abincin ɗan adam. Kuma mun san lafiya yadda yake tafiya da abinci mai gina jiki.
Gaskiya ne.
So kai tsaye in ka tattara illolin da aka yi magana gaba ɗaya, za mu iya cewa ɗumamar yanayi na farko, tunda ya shafi irin su mun yi maganan ambaliyar ruwa, mun yi magana akwai yana jawo fari, yana jawo kuma bayan fari da yake jawo, yana jawo zaizayar ƙasa, yana jawo kuma ƙwarai da gaske erosion, kuma yana jawo desertification, kwararowar hamada.
Shi ne desertification kenan da Turanci?
Shine da Turanci desertification.
Kuma ka yi magana a kan shi ma yana jawo malaria kuma, tunda zai tara sauraye kuma.
Zai tara sauraye ƙwarai da gaske, zai ba su wurin zama da za su ci gaba da haihuwa kuma su jawo illa ga ɗan adam ƙwarai da gaske.
Lalle kam yana da
Sannan kuma musamman idan ka duba ɗumaman yanayi, idan aka yi shi, idan har ya tashi shafan ɗan adam, inda na jero maka waɗancan abubuwan ɗazu, mu ɗau ambaliyar ruwan nan kaɗai. In aka ce an yi ambaliyar ruwa an gama, in ka zo ka ga wurin da inda mutane suke da yanda suka dawo yanzu, sai ka ga wasu har rumfuna ake kafa musu, sun zama kamar 'yan gudun hijira. To a wannan zama shi ake kira climate refugee, don 'yan gudun hijira ne kawai, tunda ba su da inda su zauna yanzu, ruwa ya
Ruwa ya cinye musu mahallansu kenan?
Ƙwarai, sunansu climate refugee. Su ma 'yan gudun hijira ne na sauyin yanayi. So yanda duk wani ɗan gudun hijira ke buƙatan ababen da za su inganta lafiyarsa, to haka shi ma yake buƙata. Sannan kuma tun da na gaya maka a iska yake tafiya, to yana gurɓata iska, kaga zai jawo asma kenan.
Zai jawo asma kam.
Kuma zai jawo duk wani cutar da yake da alaƙa da huhu na numfashi.
To kenan kana nufin zai iya zamantowa shi kan shi cutar da zai bayar zai iya zama communicable kenan, idan kana mu'amala da wanda yake ya samu cutar ta yanayin canjin yanayi, to shi ma zai iya kamuwa da wani na kusa da shi kenan?
Ya danganci amma irin cutar da ta kama ka. In har cutar tana alaƙa da kama wani ƙwaro ko soro haka, ko wata tsutsa da za ta fitar daga jikin wani, irin tsutsa wanda ba a iya ganin su, za su fita daga jikin wani ko ta ruwan da ya sha su shiga jikin wani, to ya zama communicable kenan. So a nan ya danganci irin cutar da ta kawo mutum a sanadiyyar ɗumamar yanayi da sauyin yanayi. Na'am. Sannan kaga tun da abu ne da ya shafi in an yi shi kaga babu wurin zama, to zai iya jawo ciwon da ya shafi sanyi kamar pneumonia. Duk zai jawo shi.
Tabbas.
Eh. Wani lokaci ma har ƙwaƙwalwar mutum yana taɓawa.
Ƙwaƙwalwa kenan, mutum zai zauce ya magauta.
Mental health.
Zai zama sai dai aka
Mutum zai zauce. Akwai wanda ya zo ya samu ruwa ya kwashe gidansa da yaransa gaba ɗaya. Sai da aka yi ta kawo malamai da wannan suna yi masa wa'azi kafin Allah ya dawo da hankalin shi. Wannan shi muke kira mental health.
Shi sanadiyar wannan iftila'in da ya faɗa mai na rasa muhalli shi ne ya samu taɓuwar ƙwaƙwalwa kenan?
Shi ya sa mai taɓuwar ƙwaƙwalwa, sannan kuma ita ibtila'in kuma ɗumamar yanayi ne ya jawo ta, shi yasa kai tsaye ake danganta ta da ɗumamar yanayi da sauyin yanayi.
To tambaya ta ta gaba shi
Wannan yana cikin
Na? Ina jin ka.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yawanci idan mutane suna tambaya shi al'amari na lafiya da ɗumamar yanayi, dole sai ka danganta abin da ɗumamar yanayin ya jawo, sannan kuma shi abin da ɗumamar yanayin ya jawo ya aka ya shafi lafiya. To a nan ake gane
Komai dai za a ce da sanadi.
Da sanadi, yauwa, eh, shi da haka ake gane illar ɗumamar yanayi da sauyin yanayi ga lafiyar ɗan adam.
To tambaya ta ta gaba shine, waɗanne abubuwa ne suka zama ruwan dare waɗanda kuke ganin rashin fahimta ne ko kuskuren da canjin yanayi yake shafar lafiyar ɗan adam, kuma yaya za ku amsa irin waɗannan jita-jita ko rashin fahimta? Ko in ƙara faɗo ma tambayan ne?
Na fahimci tambayar.
Yawwa.
Wato babban abun da ke damun mu musamman da muke ƙoƙari ko raji a ce wurin kare muhalli ma gaba ɗaya. In an zo maganan sauyin yanayi, mutane ba sa yarda da ita, kamar yadda na gaya maka ɗazu. Mutane wasu ba sa yarda da cewa ma akwai ta. Wani tunda tana kawo zafi mai tsanani, tana kawo sanyi mai tsanani. Ƙwarai da gaske. Akwai inda abun yake juyawa, da sanyi ake sai su dawo suna zafi, inda da zafi ake su dawo suna sanyi, kuma sanyin ba daidai ba, sanyi mai tsanani wanda zai jawo kashe, zai kashe mutane da yawa. To a nan wasu ba sa yarda cewa ɗumamar yanayi da sauyin yanayi shi yake jawo wannan abubuwa. Shi yasa kullum idan aka je taron da ake zuwa na duniya, musamman na kan ɗumamar yanayi ɗin nan, ana ɗaukar lokaci sosai ana bayani. Wannan rashin fahimta da rashin yardan nan ba a nan ba ne kawai a Afirka, har Turai ɗin akwai irin waɗannan mutane ɗin. To amma dai ba su da yawa a can gaskiya, amma akwai su. To babban abin da mu yake damun mutane, musamman mu a nan da muka fi zama muna illatuwa da sauyin yanayi, shine a ce ka samu mutum daga Afirka kuma yana ganin illar gata a jikinsa kuma ya ce bai yadda ba. To wannan shine yanzu abin da muka sa a gaba, muka sa a gaba kullum muna abubuwa musamman irin wanda muke a yanzu, faɗakarwa da ilmantarwa. Kullum shi muke ciki, saboda dole sai mutum ya fahimci wai mara lafiya ne, in bai fahimci bai da lafiya ba ya za ka yi da shi? Sai ta yi tafiyan shi kawai, sai rashin lafiya ta sai da shi. To abin da ke faruwa kenan musamman a Afirka. Gaskiya wannan babban challenge ne da muke fama da shi yanzu. Ƙwarai da gaske. To amma yanzu abin da ake shi ne an ɗau matakai da yawa, an raba abubuwan ɓangare-ɓangare, an duba an ga okay, to ɗumaman yanayi ta ina yake shafar mutane, an ce ta ɓangaren harkar noma, ta ɓangaren kiwon lafiya, ta ɓangaren planning, town planning, irin urban setting, wannan na cikin gari. Sai aka kawo matakai da yawa. Akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu da dama da suke Turai da suka shigo cikin lamuran, suke ta kawo agaji da sauransu. Sai zama jama'a kuma ta wannan mutane suna yarda da cewa eh, lallai akwai abun, saboda in an dan zo aka yi intervention din, ba zai jima ba sai ga mutum ya yarda cewa lallai akwai, saboda ya ga abun a ƙasa, kuma an kawo masa maganin abun, ya yi masa maganin, sai ce a to lallai na yarda cewa akwai wannan abu.
To amma su waɗanda ba su yadda da irin wannan yanayin canjin, akwai ta yacce ake ƙara wayan musu da kan abin? Ka san wani ko bai yaddan ba, amma shi sai an ƙara wayan mai da kan zai fahimta. To ko ta wace hanya kuke iya bi kuke ƙara wayan ma da mutane hankali a kai idan kun sami irin wannan case ɗin?
Abin da muke yi na farko shine akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda su suka ɗora wa ma kansu alhakin yawo har ƙauyuka suna zuwa, har manoma suna zuwa su je su samu manoma su ga ta ina abin ya shafe su, su gaya za su taimaka musu, su gaya musu gaskiyan abin da yanayin yadda yake, yadda mutum zai yarda. Kuma gaskiya ana samun ci gaba sosai. Sannan kuma akwai office office na ofisoshi na gwamnati. Akwai a federal government, akwai a state government, har local government ma akwai. Ko ina suna da office da ke kula da harkar muhalli, wanda kuma shi ma harkar ɗumamar yanayi da sauyin yanayi yana ƙarƙashin abin da shafi muhalli ne. Saboda haka su ma akwai community kamar extension workers da suke zuwa ƙauye-ƙauye suke ayyuka a ɓangaren gwamnati kenan. Kuma suna samun dafawa da taimako daga ƙungiyoyi masu zaman kansu, wasu na gida ne, wasu kuma na waje ne. Kuma suna zuwa ana faɗakar da mutane wanda suke buƙatan a taimaka musu da iri na noma wanda yake yi da wuri, musamman saboda fari. Don ka san Turawa da yake su sun fi mutane sosai, in sun zo da taimakon su suna zuwa da wasu iri ne wanda in ku wurin ku ɗumaman yanayi fari ya kawo muku, sai su kawo musu wasu, sai su kawo wasu tsirrai, wasu wato iri wanda in ka shuka shi cikin sati 6 ko 7 zuwa wata 2 yayi, kafin farin ya dawo ka nome abin da ka noma. To duk suna kawo irin waɗannan a cikin abubuwan da suke bayan sun faɗakar da mutane su ilmantar, kuma sai a taimaka musu da irin waɗannan abubuwa ɗin. Ƙwarai da gaske ana yi, kuma abin yana amfani sosai.
Na'am, na'am. To tambaya ta ta gaba a nan shine, menene manyan abubuwan da ke haifar da yanayin canza wannan haɗarin canjin yanayi?
Abin da yake jawo shi?
Eh.
Manyan abubuwan da manyan abubuwan
da suke jawo shi.
Eh.
To, babban abin da yake jawo ɗumamar yanayi na farko shine wannan makamashi, energy kenan ko?
Eh.
In nace energy, abu da ake amfani da shi a tada da mashina da injina da ake amfani da, saboda ka san an samu canjin zamani yanzu, kowa cikin sauƙi yake so yayi abu, sai muke yawan amfani da mashina. To yawan amfani da mashina.
Wasu ma za ka ga manyan ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga su robot ma suke amfani da su yin wasu abubuwan nasu.
Kwarai da gaske, ƙasashen waje yanzu ka je restaurant ma cin abinci, ba da mutum za ka yi magana ba. Robot ne zai kawo maka, ka ce ga abin da kake so. In ka je airport, shi zai nuna maka duk inda ka tambaya. In za ka kama ruwa, ka tambaye shi, zai nuna maka ga inda za ka je ka kama ruwa. So wannan abubuwan duka ai mashina ne. Suna amfani da wasu sinadarai a cikinsu. Wannan sinadaran su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda akwai abin da kira ozone depleting substances, mafi yawanci su suka fi amfani da waɗannan irin abin da yake ake amfani da shi a fridge da kuma AC. Shi ma yana da wannan illa ɗin.
Ozone.
Kaga kenan ozone depleting substances, ODS.
Ok, to.
Da su ake abubuwan da suke ba da sanyi mafi yawanci, AC, fridge da sauransu.
To, shin sauyin yanayin nan shi yana da tasiri kan mutanen karkara ne, ko kuwa su kasan su ma mutane ne wanda komai cuta su za ka ga ba su damu da ita ba ma, wasu ba su kula da ƙananan cututtuka ba irin wayannan, su ma kawai a jita-jitan suka ɗauke ta, kuma yana da tasiri a jikinsu ne ko kuma kawai hakan jita-jitan ce?
Eh, suna ji a jita-jita, amma suna ji a jikinsu. Suna ji a jikinsu, saboda yanzu idan ka je ka karkara, in ka ga yadda musamman ma abin da shafi irin zaizayar ƙasa da kwararowar hamada, yadda yake lalata gonaki, kuma duka ɗumamar yanayin da yake jawo shi. Mutumin da yake noma ya samu buhu 20, yanzu in yayi da ƙyar zai samu 8.
Ko saboda mene?
Kuma sai saboda ƙasa ta lalace. Ƙasar ta lalace, ba ta da ƙarfi.
Kaga kenan idan bai cutar da su a jiki ba, ya cutar da su akan abin da za su noma kenan.
Ƙwarai da gaske, ai ya cutar da su akan abin da za su noma, sannan kuma yana da cuta a jikin ma, saboda kamar yadda na gaya maka ɗazu, ba za su samu abin da za su ci ba, ba za su samu abin da za su ci. Ta same ka, ba za ka iya ma ba. Ka danganta shi da ɗumamar kuma zai jawo rashin lafiya directly, bayan ya jawo maka rashin abinci masu gina jiki a jikinka. Saboda haka mutumin karkara ne a saboda shi abun ya fi shafa ma, saboda rashin ƙarfi na tattalin arziki da rashin ilimi. Ci gaban in suka tashi ayyukansu sun fi ba da hankali a karkara, ƙauyuka, saboda su ne suke buƙatar su san me duniya ma take ciki. Wani bai san me ke ciki ba. In ka tambaye shi ma sai ce ai taki ne kaza, bai san asalin abin da ya jawo abun ba. So kaga kenan mutumin karkara kam, kamar yadda na bada misali, bambancin mutumin karkara da na birni kamar bambancin mutanen Turai ne da mu a Afirka. Ka gane ai?
Gaskiya ne. To, Haji Idris.
Saboda haka.
Ina jin ka, ina jin ka.
Saboda haka idan ana maganan illan ɗumamar yanayi da sauyin yanayi, mutumin karkara shine na farko, saboda rashin ƙarfinsa a ilimi da rashin ƙarfinsa a tattalin arziki, ba zai iya juran illolin ɗumamar yanayi ba, sai ya nemi taimako.
To, gashi kuma lokaci yana ta hararo mu. Ina ga zan so ka ba masu kallon mu shawara kan yanayin yacce za su kare kansu daga Wannan yanayi ta haɗarin cutar daga lafiyar ɗan adam a cikin ko cikin minti 2 ne kafin mu ja labulen shirin namu.
To shi kenan, a gurguje an zo inda nake so. Abin da ya kamata mutum na farko ya yi shine, inda yana so ya kare kansa daga ɗumamar yanayi gaba ɗaya, to shine ya yi shifting, ya canza yanayin da yake samun makamashinsa, a bar amfani, a dawo amfani da irin su solar ɗin nan, wato makamashi da ake samu daga hasken rana, ko kuma wind, abin da ake samu daga makamashi da ake samunsa daga iska, da sauran dai makamashin masu sake maimaituwa bayan an yi amfani da su, renewable energies kenan. To ya kamata ɗan adam gaba ɗaya dawo kansu. In an dawo kansu, in Allah da gaban an gwada, za a ga sinadarin da suke ciki wanda suke dawo ɗumamar yanayin sun ragu. Sannan kuma ya zamana ana shuka bishiyoyi, saboda ita bishiya abincinta kenan. Wannan carbon ɗin da yake ciki yake jawo mana matsalar ɗumamar yanayi, ita kuma abincinta kenan. Shi yasa aka ji ana cewa ana yawan shuka bishiyoyi, ana yawan shuka bishiyoyi. In ka shuka bishiya, hatta iskan da yake ƙofar gidanka ko cikin gidanka sai ka ji ya canza, saboda a tsaftace yake, bishiyar ta tsaftace iska. Sannan kuma abin da muke yi yanzu, ilmantarwa da faɗakarwa, yana da kyau mutane su faɗaka, ana yawan faɗakar da mutane, shi ma zai taimaka ƙwarai da gaske wurin ganin cewa an samu sauƙi a wannan ɗumamar yanayi da kuma sauyin yanayi ɗin. Sannan kuma a canza yanayin yadda ake noma. Wasu abubuwan da muke na ɓangaren noma shi ma yana jawo ɗumamar yanayi ɗin. Idan aka samu, akwai ilimi da yawa, technology da ake amfani da su, wanda in Allah ya yarda aka amfani da su ba lokaci, ban san ko gaba ba za mu kawo su wanda za a amfani da su, musamman manoma su yi amfani da su, to zai jawo ragowa, zai rage yawan wannan sinadarai a cikin sararin samaniya.
To, mun gode sosai a Idris Alhaji Guda da sa kasance da mu a cikin wannan lokaci. To, ina ga a nan duka-duka dai za mu ja labulen shirin namu, da fatan masu kallon mu kun ilimanta kuma kun amfana dukkanin shawarwarin da bakon namu na yau ya bamu na yau. A madadina da na jagorancin shirin, Bello Yunusa, da gaba ɗaya ilahirin ma'aikatan Kaftan TV da kuma wanda ya sada ne har shirin ya zo gabar ku, Mr. Bright, na kan cewa ku kasance lafiya, mun gode.